Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. Insha Allahu yau bidiyon mu za nuna muku yadda za ku saya data a 2 gig a kan naira 250 kacal, kuma zai wata ɗaya kuna aiki da shi. So sai kuma za ku saya 1.5 gig a matsayin naira 50 kacal. Kamar da kuka sani, a mafi akasarin ku sun san cewa a layin MTN ana sayan data ne 1 gig akan naira 300, sannan ana sayan 2 gig akan naira 500, shine mafi sauƙin a layin MTN. So a yanzu za mu kawo muku hanya wadda tafi wannan sauƙi. Za ka saya 2 gig akan naira 150 kacal. So za ka saya 1.5 gig akan naira 50 kacal. So yan uwa, kai tsaye mu shiga bidiyon. Kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, muna roƙon idan yau ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mana Ruwan TV, muna roƙon idan kun fara kallon bidiyon nan za ku ga wata kalmar an rubuta subscribe, ku daure ku danna subscribe. So kuna danna wannan kalimar, alamun ƙararrawa zai bayyana. So yana bayyana, ku daure ku danna shi domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Don haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, za mu yi amfani da application na MTN mai suna Mai MTN. So kuma za mu bi wata hanya ta lambobi, ma'ana za mu bi ta contact. Za mu nuna muku ta lambobi ga waɗanda ba su da wannan application, waɗanda kuma suke da shi kai tsaye su bi ta application domin su canza tsarin layin su kafin su je su saya wannan data ɗin. So kai tsaye muna zuwa sai mu shiga application ɗinmu na Mai MTN kamar da kuke gani, shine wannan application ɗin. So muna shiga kai tsaye zai yi searching, zai buɗe muna fuskar application kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce fuskar application na Mai MTN. Zaka ga dukkan bayananka a nan sama, zaka ga sunanka idan ka rijista kamar da kuke gani nan sama, ga nan "Good morning Garba", misali "Good morning Manar Garba" kenan. So idan ka zo nan ƙasa zaka ga bayanan nan, account balance ɗinmu muna da naira 479. So idan ka biyo nan ƙasa zaka ga data ɗinmu 0.00, sannan bonus ɗinmu na data 0.00. Zaka ga bayanan mu gaba ɗaya gashi nan na layin MTN. So kai tsaye zamu zo nan gurin da kuka an rubuta My Trip ɗin nan, ga nan My Trip plan, kai tsaye sai mu taba shi. So muna taba shi zai wuce da mu kai tsaye cikin tsarurrukan layin MTN. Kamar da kuka gani, wannan shine tsarurrukan layin MTN gashi nan. Na farko shine MTN Plus, sai na biyu kuma gashi nan MTN Extra Social, sai kuma na uku MTN Beta Tech, sai kuma na huɗu MTN Plus gashi nan. So za mu yi amfani da MTN Plus kamar yadda kuke gani. Kai tsaye sai mu zo mu taba shi mu maida shi MTN Plus. So muna zuwa kai tsaye sai mu taba wannan dan arrow da kuke gani gashi nan ya yi ƙasa. So muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye zai buɗe muna wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun muna bayanai baki ɗaya, sun ce za mu iya samun a gashi nan za mu iya samun MB data 1.5 gashi nan akan naira 50 kacal, sannan kuma za mu iya samun MB data 2 gig akan naira 150 kacal ba tare da wata matsala ba. Don haka sai mu je mu yi migrate. So muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa migrate. Muna taɓa migrate zai wuce da mu kai tsaye. Yana zuwa da mu kai tsaye za su ce muna congratulation mene da gashi nan, za su ce za mu canza tsarin mu, sun muna murna za mu canza tsarin mu kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Sai mu ce mun yarda. So muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa proceed. Kai tsaye muna taɓa kamar haka zai wuce da mu ba tare da wata matsala ba. So kai tsaye sun ce muna successful, gashi nan tsarin mu ya riga ya tabbata, sun muna murna gashi nan har sun turo muna sako. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa OK. Kai tsaye mun canza tsarin layin mu kamar yadda kuke gani. So muna canza kai tsaye za ku ga mun hito daga cikin application ɗinmu. Idan kuma kana amfani da wayar ko kuma kana amfani da contact ne, kai tsaye sai ka zo ka danna gidan lambobi kamar haka. So kana danna gidan lambobi kamar haka za ta baka a gidan lambobinka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar. So kana taɓa wannan alamar kai tsaye za ka ga lambobinka sun bayyana kamar haka. So kana zuwa sai ka danna star, sai ka danna 3, sai ka danna 4 4, sai ka danna star, sai ka danna 1, sai ka danna hash. So kamar yadda kake gani, wannan hanyar za ka bi domin ka canza tsarin ka zuwa wanga tsarin da kawai mun shiga. So kai tsaye sai ka danna kira. So kana danna kira kai tsaye zai baka zaɓi, sai ka zaɓi MTN kamar yadda kuke gani. So muna zaɓar MTN zai wuce da mu kai tsaye. So kuna gani kai tsaye za su ce muna gashi nan sun muna ga nan enjoying one week free WhatsApp monthly birthday, ga nan duka sun rubuta muna abubuwa wanda suka shafi wannan tsarin, ga nan MTN M Plus. So kai tsaye sai mu danna ɗaya, muna danna ɗaya kai tsaye sai mu danna sending. So muna danna sending kamar yadda kuke gani, mu da ke mun riga mun shiga MTN ɗin, mun shiga tsarin kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce muna dama already muna cikin tsarin. Kai tsaye kai idan ka zo za su nuna maka taɓa yes, sai ka taɓa yes, kai tsaye sai ka shiga tsarin ba tare da wata matsala ba. Da haka mun gode, mu je kai tsaye mu nuna muku yadda za ku saya data. So bayan ka canza tsarin ka ya koma haka, sai ka zo ka danna gidan contact ɗinka kamar yadda kake gani haka, sai ka zo ka danna star, sai ka danna 3, sai ka danna 4 4, sai ka danna star, sai ka danna 2, sai ka danna hash. So kamar yadda kuke gani, na farko inda zaka canza tsarin shine 1 zaka danna, na biyu kuma inda zaka canza tsarin shine 2 za ka danna, bi ma'ana na farko ɗaya za ka danna, na biyu kuma shine biyu za ka danna idan za ka saya data kenan. Kawai sai ka wuce kira. So kana zuwa kira kai tsaye za ka zai searching, zai baka zaɓi, yana baka zaɓi kamar haka, sai ka zaɓi MTN. So kana zaɓa MTN, kai tsaye zai wuce da kai. Yana wucewa da kai, kai tsaye za ka gashi nan na farko sun ce muna buy data bundle, sai mu danna ɗaya, ma'ana za mu sayi data da layin mu na MTN. So kai tsaye sai mu danna ɗaya, muna danna ɗaya sai mu danna sending. So bayan mun danna sending zai ba mu sakamako kamar yadda kuke gani gashi nan. Suka ce lamba 1 za mu saya MB data 350 a kan sati ɗaya, sannan kuma na biyu za mu saya 1.5 1.2 gig a kan kwana 30 kamar yadda kuke gani. So kai tsaye sai mu zo mu danna 2, muna danna 2 kamar da kuke gani, kai tsaye za su wuce da mu. So suna wucewa da mu, kai tsaye za su ce muna mu danna ɗaya domin mu yi procession. So muna danna ɗaya, za ku sun ce muna nan za mu biya ₦150, za su ba mu 1.2 gig kamar da kuke gani. So da yake tsarin yanzu kuma sun riga sun dan sauya mai akala. Kafin yanzu tsarin da 2 gig ne, amma yanzu kuma sun dan sauya mai akala. Maybe kila saboda mun yi na farko, mun ƙara na biyu, mun ƙara na uku, shi yasa suka sauya mai akala. Amma duk da haka dai ai hanya ce mafi sauƙi domin ka samu 1.2 gig a kan ₦150, kaga sauƙi ne mai matuƙar muhimmanci. So don haka sai mu zo mu taɓa 1. So muna taɓa 1, kai tsaye zai za mu danna sending. Muna danna sending zai wuce da mu. Yana wucewa da mu zai ce muna shin za mu mai da layin mu ne a duk lokacin da datan mu ya ƙare kai tsaye za su sai muna, ko kuma idan wata ya cika za ya yi expire ba mu yi aiki da shi ba, kai tsaye idan muna da kuɗi za su sai muna, ko kuma a'a sai lokacin da muka buƙata. Sai mu zo mu danna lamba 2. So muna danna lamba biyu, kai tsaye mun ce musu a'a, sai lokacin da muka ga dama muka saya da kanmu kai tsaye ba tare da haka sai mu taɓa sending. So muna taɓa sending, kai tsaye zai wuce da mu. Yana wucewa da mu, kai tsaye za sun ce muna mun yi activation ɗin 1.2 gig. So kamar da kuke gani ga nan 30 days bundle was successful. So kai tsaye sun ce muna zai expire ne a ranar 6 ga watan 10 a ranar 2021 kenan zai ƙara aiki. Sai misalin ƙarfe 9 da minti 10 kamar da kuke gani, mun saye shi yanzu ƙarfe 9 da minti 11 kenan. Sai mu danna OK, kai tsaye mun saye. To da za mu koma cikin application ɗinmu, kai tsaye za mu ga data ɗinmu kamar da kuke gani. Can farko mun nuna 0.00 data ɗin, ba mu da data. So sai mu zo mu yi refresh. Muna refresh, kai tsaye za ku ga kuɗin mu an cire 150, sannan data ɗinmu 1.2 kamar da kuke gani. So hanya ce mafi sauƙi kuma mafi a daɗi a layin MTN. Da haka kar ku manta da danna subscribe idan ku ji daɗin bidiyon da wannan channel ta Manar One TV take kawo muku. Mun gode mun.